Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ku da kasancewa tare da ni. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Zan yi bidiyo dangance da wani al'amari na ya faru ga wani ɗan Nijar da yake tallar su gudaye, inda muka ga hoton bidiyon yana yawo bisa réseaux sociaux. Muna kira ga jagororinmu waɗanda suke a nan Cote d'Ivoire, wakilan 'yan Nijar. Idan wani lamari ya faru ga wani ɗan Nijar, to ya kamata a yi bincike a ga menene dalilin da sa wannan abu ya faru, ya a ɗauki mataki. Saboda irin wannan abu suna faruwa ba a ɗaukan mataki, to ya gaskiya akwai matsaloli wanda za su faru ya da waɗannan. Wai mun ga wani ɗan Nijar ne da ya ba wasu su gudaye, madarar su gudaye ne ya ba da, to suka sha suka mutu, ko Allah musu cikawa a cewa. To ya zamanto suka tare shi, na san ba ma iko da suka tare shi ba, wasu ne kawai gayu na gari, wanda wani gari banza haka, dama suna bai da irin wannan, tana yiwa ma yalla yana da kuɗi, suna iya ma su ɗebe mai kuɗin shi kuma su kashe shi, sun kashe shi kuma kenan babu wanda sa abin da suka mishi ma, tunda ba wanda ya zo a wannan wurin da an ka kashe shi a matsayin shi na ɗan Nijar ce a ya dakatar da wannan al'amarin. Kenan muna kira ga al'umma 'yan Nijar maza da mata, musamman wakilan 'yan Nijar, ya kamata a ɗauki mataki. Kuna ganin dai bidiyon kamar yadda yake gashin, inda su waɗannan mutane suka mai tambaya da cewa ina na samu wannan sugudayen, suna ce mata da Faransai suna ce mata laveke. Kenan al'amari wannan ya faru ne a garin Dalwa, a kashe shi wannan bawan Allah dangance da ya ba da sugudaye wasu sun sha. Kenan muna kira ga wakilan 'yan Nijar a ɗauki mataki, irin wannan abubuwa suna faruwa. Fata alaikum na sharing da liking. Komi namu jagororin 'yan Nijar a ɗauki mataki dangance da wannan lamari. A dinga ɗaukan mataki kuma ai bincike mana a ga menene dalilin da yasa suka kashe shi. Kenan idan ba a ɗauki mataki ba, gobe waɗannan ma wannan mutane za su ga wani ɗan Nijar su mai aika aika saboda wulaƙanci da reni. Kenan mu ba wai muna neman a tada hankali ba ko tada zaune tsaye, a'a, muna kira ga wannan jagorori namu, wakilan 'yan Nijar wanda suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire, a ɗauki mataki dangance da wannan faruwar wannan lamari. Da saboda gaskiya abubuwa da yawa suna faruwa da 'yan Nijar, shagororin ba su bincike su ga menene yasa ya faru. Saboda ma ko ba komi dai muna kira ga ambassade, misali ambassade na Nijar da Abubakar Abdullahi Joyi, a dinga akwai kiran da dama na daɗe yana son yi shi dangance da 'yan Nijar. Wata rana akwai wani da ya kiran ya gaya min cewa lalle gidan kwaso, babban gidan kwaso Alamaka na Cote d'Ivoire, akwai 'yan Nijar da dama wanda suke laifukan su ba su kai ga a sa su kwaso ba. Kuma wallahi saboda dalilin da ba a samun jagorori suna ziyarta gidan kwaso shine yasa wannan mutane suke garkame a gidan kwaso har yanzu. Kenan muna kira ga jagororinmu 'yan Nijar wanda suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire, ya kamata lokaci zuwa lokaci a zan sa wakili, wani shugaba wanda zai dinga zuwa yana ziyartar wannan 'yan Nijar da suke gidan kwaso, a dinga sanin menene dalilin shiga su gidan kwaso. Wani laihin shi bai taka kara karya ba, amma ya kai shi gidan saboda rashin galihu baya samun ziyarta, ko kuma bai san ma yadda za shi ba, sai dai shekarun da za shi in Allah sa lokacin zakka hidda ɗan kwaso a hidda shi. Muna sharing wannan bidiyo da liking.